Dambarwar siyasa ta ƙara rincaɓewa tsakanin ɗariƙar gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wato Gandujiya, da kuma Kwankwasiya ta tsohon gwamnan Kano Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Wannan sabon kace nace ya soma ne bayan da gwamnatin Kano ta bakin kwamishinan yaɗa labaranta Malam Muhammad Garba suka zargi jam'iyyar NNPP da ƙwacen wayoyi a yayin taron buɗe ofishin yaƙin neman zaɓenta. Sanarwar ta gwamnatin Kano dai ta yi Allah wadai da ta'adar da ce magoya bayan Kwankwasiya sun yi, har ma ta ce ya zama wajibi hukumomin tsaro su ɗauki matakin da ya dace. Malam Muhammad Garba ya ce ba za su zuba idanu suna ji suna gani a tarwatsa shirin tabbatar da zaman lafiyar Kano ba. To sai dai jam'iyyar NNPP ta bakin kakakin ɗan takararta na gwamna Malam Sanusi Bature Dawakin Tofa ta mayar da zazzafan martani, inda ta bayyana cewa ko kaɗan rahoton da ya fito a sanarwar gwamnatin Kano ba shi da tushe balantana makama. NNPP ta ce ta ƙalubalanci kwamishin yaɗa labaran Kanan Malam Muhammad Garba kan ya fito ya zayyano sunayen waɗanda lamarin da ya ba da labari ya shafa. Shin suwaye aka yi wa ƙwacen waya? Suwa aka illata, in ji NNPP. Sanarwar ta ci gaba da cewa sanin kowa ne ba a san 'ya'yan jam'iyyar NNPP da hayaniya ko tarzoma ba, amma jama'ar gari suna sane da kalaman tunzura jama'a da shugaban APC ya shayi, a cewar Sanusi Bature Dawakin Tofa. To daga wannan martani na Sanusin ne kuma dambarwar ta soma ɗaukar sabon salo, inda kwamishinan yaɗa labaran Kanan Malam Muhammad Garba ya sake fike alƙalaminsa tare da aikewa Kwankwasiyar kakkausan martani. Ta cikin sanarwa ta biyan da Malam Garba ya fitar, ya ce haba NNPP, ku daina maguɗi da aron gizon ƙuri'u domin gudun yin inconclusive a wannan karan. Muhammad Garba ya ce jam'iyyar APC na ganin dan kaucewa sake maimaita inconclusive a zaɓe mai zuwa, ya zama wajibi NNPP ta kaucewa aron gizo, mamure da maguɗin zaɓe, waɗanda su ne ke haifar da soke sakamakon zaɓe a wasu yankunan. Kwamishinan ya ce a zaɓen shekarar 2019 jam'iyyar PDP, waɗanda mambobinta a wancan lokaci su ne a NNPP yanzu, sun yi aron gizo da maguɗi wanda ya kai ga an je ga matakin zaɓe bai kammala ba, wato inconclusive. Ya ci gaba da cewa a halin da ake ciki a yanzu, ɗan takarar gwamnan jam'iyyar APC Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya rigaya ya kama hanyar cin zaɓe duba da ƙwarewarsa da kuma mu'amalarsa, a cewar kwamishinan. Wannan martani na Muhammad Garba ya sanya jam'iyyar NNPP ta bakin shugabanta Malam Umar Haruna Doguwa sake yin wani martani mai zafi. Mai taken jam'iyyar adawa da ƙungiyoyin al'umma sun nemi a gurfanar da wanda ake zargi a gaban kotu. A wannan sanarwar ne NNPP ta zargi cewa 'yan sanda sun dakume wani shugaban jam'iyyar APC na mazaɓar Yautan Arewa da ke ƙaramar hukumar Gabasawa bisa zarginsa da sayan katunan zaɓe daga jama'a. NNPP ta ce bayanan da ta samu sun nuna cewa yanzu haka ana binciken shugaban APC da aka kama a shalkwatar 'yan sandan Kano da ke Bompai. Saboda haka take fatan lallai za a ɗauki matakin da ya dace. NNPP ta ce za ta ci gaba da sanya idanu tare da bibiyar batun shugaban jam'iyyar da ake zargi don ganin matakin da za a ɗauka a kansa. Da fatan za ku ci gaba da bibiyar Freedom Radio Najeriya domin ci gaba da samun rahotanni da shirye-shiryen da muke kawo muku.